Sunana Alhaji Rufai Monguno, ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutan Action Democratic Party, wato ADP, a jihar Borno. Ba wannan karan ne kaɗai nake takarar gwamna ba. A shekarar 2015 na yi, a shekarar 2019 na yi, a wannan karon kuma ina yi yanzu insha Allah. Abin da ya sa nake wannan takarkaru ba don komai ba ne, saboda akwai abubuwa da yawa da nake gani waɗanda suke jagorantarmu a matsayin gwamnoni ba sa yi. Nake so in dawo in bayar da gudummawa na saboda ci gaban jiha ta Borno da jama'an Borno insha Allah. In Allah ya yadda, jama'an Borno suka ba ni amincewa, suka wato mandate ɗinsu, insha Allah zan taka rawan gani wajen bayarwa da matasanmu aikin yi da kuma inganta harkokin ilimi, saboda ilimi shine kaɗai abin da mutum ya rasa, mutum ya rasa komai. Akwai 'yan gudun hijira, yara ƙanana wanda suka rasa iyayensu da sauransu, wanda ba sa samun ilimin da ya kamata su samu. Idan wa'annan suka tashi ba ilimi, to gaskiya akwai hatsari sosai sosai. Shi yasa na damu in zama gwamnan Borno, in kore wannan, in ba wa yaranmu gata na samun ilimi. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya sa nake son zama gwamna a Borno insha Allah. Insha Allah na zama gwamna, zan nemi aikin yi wa matasanmu yara ƙanana, kuma zan inganta harkokin kasuwancin ma a jihar mu ta Borno a samu walwala. Insha Allah in wannan ta samu, tsaro zai inganta. Insha Allah za a gyara ta wannan fannin.